Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Marurun Zuciya, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Mami rintsa idanuwanta ta yi domin wani ɓacin rai ne ke taso mata akan Aisha. Safiya hawayen bakin ciki da takaicin Aisha ne ke kwarara a fuskarta. Dawa kusa da inda Mami ke zaune yayi, ya tsaya ya ce, "Anti, ina so ki natsu a matsayinki na babba wacce ta san ya kamata. Ki sanar da ni hukuncin da ya kamata in yanke daidai da abin da wannan azzalumar butulu mayaudariya mara mutunci ta aikata." Ya saka ta cikin rudani, bata san abin da ya kamata ba, domin irin wannan matsalar na buƙatar nazari, nutsuwa da fahimtar juna. Ya zama dole manya su shiga ciki, har Muhsin ɗin ma da iyayensa. Ta ce, "Sahabi, wannan ba magana ta ba ne. Komai ya faru ba zan baka shawarar yanke hukunci kai tsaye ba, amma mafi kyau shine ka zauna da magabatanka da nata a neman mafita, har Muhsin ma da magabatansa, domin wannan babban kes ne. Kana son matarka, tana son ka. Tsautsayi da kaddara ce, insha Allah za ku fahimci juna, ka bata wani chance ɗin. Aisha, ki wanke fuskar ki. Bari in kira babansa a waya sai ku tafi can gidan sarki ko?" Ya ce, "Anti, ba wai ban ji shawarar ki ba ne, amma wannan gayyatar da za a yi ba zai gyara komai ba, illa ya zubda min da mutunci, ya janyo tonon asiri da ƙarin damuwa a gare ni." Ya ce, "Allah ya san na so ki tsakani da Allah, babu cuta ko cutarwa. Saboda haka ki zama shaida, wata dangantakar kwata-kwata ba ta da amfani. Rabuwar mu ita ce kawai mafita. Zaman mu da ke ya ƙare Aisha, amma insha Allah zan dinga tuna kyawawan abubuwan da kika yi min lokacin da muke tare. Ina miki fatan alkhairi tare da fatan samun nasara a rayuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah kada ka yi min haka." Shine kalmar da ya fito daga bakinta. Yace, "Yes Aisha, ni Sahabi Jambali na sake ki saki ɗaya. Tunda haka kika zaba kuma haka kike fata ko? Tun farko da na fara ganin kiran namban nan da daddare, hankali na san bai kwanta da shi ba, saboda na san irin kishi na." Wani irin shocking Safiya ta ji jin kalmar saki, domin ba ta yi expecting hakan daga gare shi ba, shi yasa ma ta sanar da gaskiya domin su fahimci juna. Ya zama izina ga Aisha su daidaita tsakaninsu. Mami kam ta rasa bakin magana. Aisha ta rarrafo ta riƙe kafafuwansa ta ce, "Dan girman Allah ka yi min rai, ba ni da kowa, ba ni da wani gata da rufin asiri sama da kai a duniya. Idan ka rabu da ni ban san inda zan shiga ba, ban san ina zan saka rayuwata in ji daɗi ba, ban san da wani ido zan kalli iyayena da ƴan uwana ba, waɗanda suka tsaya domin su ga aure na yayi lasting." Kafarsa ya ƙwace ya ce, "Wannan shine abin da kike so kuma kika zaba, dan kin samu menene na shiga damuwa kuma? Sai ki tattara ki koma gidan su Muhsin din, na tabbatar za su karɓe ki. Amma wallahi ki sani kin yi babban asara, domin Muhsin dai da na sani idan har ba canja hali yayi daga Muhsin din da na sani ba, wallahi tallahi ba zai taba auren ki ba. Yaudara ce, dama halinsa kenan kuma ya saba." Wani sabon kuka ne ya kubuce mata har da shishsheka. Ficewa yayi daga gidan domin baya son ganin ta, idan har bai tafi ba zai aikata abin da yafi wanda yayi mata. Mami ce ta kamo ta jikinta a hankali ta rangume ta tana shafa bayanta. Ta ce, "Ya isa haka, kuka ba shine mafita ba. Ki gode wa Allah saki ɗaya ne kawai. Akwai hope na komawar ki gidan mijinki idan zaki nutsu ku fahimci juna. Aisha, kin tafka babban kuskure a rayuwa, saboda namiji wani banza can wanda bai damu da ke ba, shine zaki kashe aurenki da kanki. Akwai abin da kika nema kika rasa a gidan mijinki ne? Wallahi Aisha, na yi imani da Allah cikin mata 100 da wuya a samu 30 da suka yi dace a gidan auren su irin naki. Allah na tuba, wannan zamanin da auren ma ake yi kawai saboda kada a ce wai ba a yi auren ba, domin haƙuri ya fi komai yawa a cikin auren. Akwai wacce tun daga kan ciyarwa, karatun yara, suturarta da na yara, hidimar gida duk ita ce. Akwai masu 50-50, miji ya kawo rabi ki cike rabin a rufa wa juna asiri. Akwai masu 30-70, iyakarsa biyan haya ko kuma cefane. Idan yaranki sun yi makaranta mai kyau ke ce, idan kun ɗaura zane mai tsada ke ce, idan kun ci abinci da nama ke ce. Akwai wacce 100% ita ce komi na gida, kuma tana zaune lafiya da mijinta, babu mai jin kansu. Ina ga ki Aisha wacce aka sauke wa 100%. Tsakaninki da Allah, tunda kika yi aure kin taɓa yin cefane ko sayan kaya, tun daga na sakawa har na kwalliya da kuɗinki zuwa sauran lalurori? Babu katin waya, saka miki ake yi. Nama, kifi, kayan miya, babu irin wanda babu a freezer, sai wanda ba kya so. Albashin ku 80,000 cif. Naira ki na san ba zai yi ciwon kai ba, domin ba ki da lalura. Da shi da dangin iyayenki da nasa da ƴan uwa da abokan arziki duka an ɗauke miki. Saboda Allah, menene yafi wannan kwanciyar hankalin duniya?
Kin rabka babban kuskure mai girman gaske, Aisha. Duk da kowane ɗan adam da ke rayuwa a duniya, tun kafin a gama halittarsa an zana ƙaddarar rayuwarsa wanda babu mai iya sauya shi sai Ubangiji. Ki yi imani wannan abin da ya faru yana cikin ƙaddarar rayuwarki. Dama aure rai ne da shi. Da zarar kwanansa ya ƙare, ko sakan ɗaya ba zai yi ba zai mutu, sai dai idan akwai rabo a gaba sai kiga an daidaita, komai ya wuce kamar ba a yi ba. Duk ɗan adam da kika gani cikin walwala da jin daɗi babu jarabtar Ubangiji, to ya binciki kansa, domin mumini mai imani Ubangiji ke yawan jarabta. Fatan mu dai Allah ya baki ikon cinye wannan jarabawa da imani. Mafita guda ɗaya ne a yanzu, za mu ga iyayen Muhsin domin ba zai ci bilis ba wallahi. Ya kamata su sani a ja masa kunne, idan ba haka ba hukuma za ta bi miki haƙƙinki a kansa. Safiya na naɗe a saman kujera ta haɗe kai da gwiwa, ita ma kukan take yi. Sai a lokacin ne Aisha ta samu damar magana da cewa, wallahi mami, ba da wata manufa na kira shi ba. Hasali ma gargaɗi zan masa ya fita daga sabgata, idan ba haka ba zan sanarwa da mijina a shiga tsakanina da shi. A farko da ya fara tura min text na tsorata ne, kuma ina fargaba da jin kunya idan ya fallasa sirrin ban san da wani ido zan kalli mijina ba. Shi yasa har shaiɗan ya ci galaba a kaina na biye masa. Anti ta ce, ni dai yanzu duk bayanin ya kau, tashi ki watsa ruwa ki huta, idan babansu ya dawo zuwa yamma za mu je gidan su Muhsin din. Safiya, taimaka mata ta koma daga ciki kin ji? Babu wacce ta yi magana da ‘yar uwarta, haka suka tafi ɗaki ta kwanta a saman gado tana ci gaba da kukanta. Safiya dai zama ta yi shiru tana nazarin abubuwa da dama. Muhsin ne ya ci gaba da kiran layin Aisha amma ba ɗaga ba saboda wayar na wurin Honorable Sahabi, ya tafi da ita can gidan Nuwaira domin ya rasa inda zai saka zuciyarsa domin ya ji sauƙi. Wayoyinsa ake ta kira amma ya kasa ɗagawa, sai ma kashe su da yayi. Allah ya sani rayuwa mai inganci ya gina musu wacce za ta miƙe har ƙarshen rayuwarsu, babu maganar saki ko cin zarafi, sai gashi watanni 3 kacal da aure har sun rabu. Gaskiya ba zai iya ci gaba da zama da Aisha ba, idan ya ce ma zai maido ta ya yi wa Ubangiji ƙarya. Ta riga da ta fice daga zuciyarsa, zargi da cin amana ya shigo cikin zamansu, sakin dai shine maslaha a tsakaninsu. Maman su Safiya kiran Inna ta yi a waya saboda ita ce kawai family ɗin Aisha da suka sani, babu abin da ta ɓoye mata har mutuwar auren. Shiro Inna ta yi, ta rasa abin da za ta furta. Hello, kina ji na Inna? Dan Allah ki shirya zuwa yamma za mu biyo mu ɗauke ki zuwa gidan su yaron. Inna ta ce, ni Hafsatu amma yarinyar nan bata zame min ɗiya ba, saboda Allah duk huɗubar nan da nake yawan yi mata nasiha da lallashi ashe baya shiga kunnanta, sai da ta kashe auren nan hankalinta ya kwanta. Babu damuwa, akwai Allah, saboda darajar ku kawai zani, amma idan saboda ita ce na tsame hannuna a al'amuranta. Ɗiyan da ka haifa ba su sanya maka hawan jini ba sai na mutane. Daga taimako yarinya ta zame mana silar zub da mutunci a gari. Tana ganin idan sarki ya samu wannan labarin zai ƙyale ta ne? Ta ce, a'a inna, magana bata kai gaban sarki ba, wannan family issue ne, a tsakaninmu za mu yi komai, ba na son wani na waje ya ji. Kin ga idan da rabon auren ya gyaru sai a yi asiri a rufe shi kenan, hikimar sulhun kenan. Ta ce, auto na gane, sai kin zo din. Tana gama wayar ta kira baban su Safiya ta ce idan ya rage aiki a office ya dawo da wuri domin akwai matsala. Ya ce wani irin matsala kuma? Shi ma dai sanar da shi ta yi. Abin da ya bashi mamaki ya ce wannan ba matsalar da za a jinkirta ba ne har wani lokaci, kawai ki shirya gani nan dawowa gidan. Tana katse wayar ta sanar da Inna, sannan ta yi magana da Aisha. A baya ta bata da mayafi ta sauya lokacin baba ya iso. Basu wani tsaya ba mami ta fito da Aisha. Suka shiga mota sai gidan Inna wacce dama ta shirya. Abin ka da babban gida wanda ba boyayye ba ne a gari, har gate ɗin gidan baban su Safiya ya isa yayi hon. Mai gadi ya fito yana tambayar su wanda suke nema. Yace mai gidan, ya ce ya san da zuwan ku? Yace bai sani ba, amma idan ka sanar da shi wurinsa aka zo na san zai gane. Gate ya wangale musu ya shige da motar har inda jerin gwanon motoci suke. Aisha sai kallon gidan take yi, bata yi tsammanin haka suke da dukiya ba tunda bai taba kawo ta gidan ba. Mai gadi ya ce ka jira a sanar musu. Jikin mota suka koma suka tsaya, shi kuma mai gadi ya nufi ciki inda Inat, Laurat, Kairat da Anno ke zaune a falo suna kallo ana ta faman hira. Ko da ya sanar da Inat ana neman Abba, ta tambaye shi yanayin su, ya ce mata ne guda uku da namiji guda ɗaya. Ta ce oke, matan su shigo nan, shi namijin ya jira har a sanar da Alhaji, idan ya bashi izini sai ya shigo. Mai gadi ya dawo ya musu bayani suka bi bayansa. Baban su Safiya cikin mota ya koma ya zauna, da sallama suka shiga falon. Inat ta ce bismillah ku ga wurin zama, bari in sanar da mai gidan duk da ban gane ku ba. Annu ta dubi Aisha ta ce, Hajiya Aisha, ke ce a gidan tamu yau? Murmushin fatar baki ta yi mata ta ce wallahi. Gaisawa suka yi duka daga Inat har suka yi kallon sani suke yi wa Aisha, amma sun manta inda suka taɓa ganinta. Sai Annu ta ce, Ai matar abokin ya Muhsin ce, sanatan nan da muka taɓa zuwa dina gidansu. Ina ta faɗaɗa murmushinta ta ce, Allah sarki, gashi Muhsin ɗin yana wurin aiki, ko tare da mai gidan naku kike ne? Ina da ke zabga wa Ina tarara kamar ta rufe ta da duka ta ce, tare da uban mai gidan nata dai muke, ba wasa ne ya kawo mu nan ba hajiya. Ki yi mana iso ga mijinki, shi ma Muhsin ɗin a kirawo shi ya zo domin maganar tasa ce. Ina ta ce, to Allah ya baki haƙuri baiwar Allah, ba faɗa ba ne ai. Bari na yi masa magana sai ku yi masa bayani. Bangaren Abba ta nufa, Annu ta saka aka kawo musu ruwa da lemo, amma tana mamakin yadda aka yi Aisha ta san gidan kuma za ta zo ba tare da sanar da ita ba. Da alama dai akwai wata matsala. Abba ne ya sako tare da Inat. Ina wunin ku bayan Allah, lafiya lau, magana ce mai muhimmanci ya kawo mu. Mai gidana yana waje, idan babu damuwa ya shigo, cewar mami. Abba ya kalli yaran ya ce, ku ba mu wuri. Kuna ganin mutane amma kun yi zaune. Kairat da Annawaratu ku koma daga ciki kun ji. Laurat je ki shigo da wanda suke tare. Wuri ya nema ya zauna kusa da Inat bayan Sakairat sun bar falon. Sallaman Laurat da babansa Safiya ne ya maido hankalin kowa, aka amsa, Laurat ta shige ciki. Hannu ya mika wa Abba suka gaisa sannan ya zauna. Sunana Malam Lawal, wannan ita ce iyalina, wannan yarinyar Aisha da uwar riƙonta Inna. Ina fatan nan ne gidan su Muhsin ko? Abba ya ce tabbas nan ne gidan iyayensa kuma mu ne iyayen nasa. To idan yana nan zan so ya kasance a wurin nan saboda maganar shi ta shafa. Kallon juna Abba da Ina suka yi, ya ce yana gurin aiki amma bari a kirawo shi ya dawo. Waya Abba ya ɗaga ya kira Muhsin, yana son ganin sa a yanzu. Ya amsa da yana kusa da gida ya shigo unguwar. Zaman shiru suka yi sai jin sallamarsa, yana ganin Aisha sai da gabansa ya mummunar bugawa. Mamakin duniya ne ya cika shi. Nemi guri ka zauna, akwai alamun kasan da zuwan su kenan ko, cewar Inat. Extra kujera ya zauna kamar zuciyarsa za ta faso kirjinsa ta fito. Baban su Safiya ya ce, Malam Muhsin, ka san wannan? Aisha ya nuna masa. A'a, ya amsa masa. Shikenan tunda baka santa ba, ki Aisha buɗe baki ki yi magana, ki ji tsoron Allah, kada ki ɓoye komai, dukkan abin da ya fara tsakanin ku kin ji. Wani irin haushi ne da tsanar Muhsin ɗin ta jiya taso mata, wai kamar ita zai kalla ya ce bai santa ba. Ikon Allah. Ido cikin ido take kallon sa tace, sunana Chioma Ebuka, wacce ta musulunta ta koma Aisha Muhammad. Mun fara haɗuwa da Muhsin ne a wata rana shekaru 3 cikin na 4 da suka wuce, da mamansa da sisters ɗinsa a kasuwa. Labari tiryan-tiryan ta zayyane har kawo yau da asirinta ya tono. Ina tun da aka kai inda ya fara lalata da Aisha ta dafe kai bata sake dagowa ba, tana jin zuciyarta na ta farfasa. Kunya da takaici sun hana ta dogon motsi. Abba dai idanu tar ya zuba wa Muhsin har Aisha ta kammala tana kuka. Tsit falon yayi, kowa da abin da zuciyarsa ke ayyana masa. Abba yayi ƙarfin halin faɗin, Muhsin, sakayyar da zaka yi min kenan ko? Nagode matuƙa da irin wannan babbar sakayyar. Kamar ni zaka zubarwa da mutunci a garin nan, ka ci amanar 'yar mutane, ka zalunce ta, ka ɓata mata rayuwa. Rashin mutunci da bacin suna babu irin wanda baka yi mata ba, ashe kai ne babban shaidani hatsabibi. Ta yi auren ma baka ƙyale ta ba, kana ta bibiyar ta har sai da burinka ya cika ka kashe mata aure. Ka ci amanar tarbiyyar da muka ɗora ka a kai, amma kanka ka yi wa, idan har wannan rayuwar shine yafi dacewa da kai, ga ka ga ka nan. Bayan Allah, ni ban da bakin da zan iya baku haƙuri domin an zalunce ku, amma dai gashi nan ga ku, duk hukuncin da ya dace ku ɗauka a kansa za ku iya ɗauka. Tsaki Inna ta ja ta ce, wani hukunci? Ai sai a lahira, domin Ubangiji shine ya fi sanin hukuncin da ya dace da wannan azzalumin. Mami ta ce, ni dai ba wannan ba, abin da ya kawo mu shine ku je ka wanke 'yar mutane wurin mijinta su sasanta a maida auren su. Abokinka ne, ka fi kowa sanin inda zaka gan shi da kuma yadda zaka nemi gafararsa. Ina ta ce, wallahi ka bani kunya Muhsin. Ashe duk abin nan da kake yi zuba mana ƙarya kake yi, baka rabu da yarinyar nan ba, kana bibiyar rayuwarta har sai da ka tarwatsa ta. Kai wane ne yayi maka haka? Menene matsalar ka da ita? Hassada ko bakin ciki kake yi mata? Ka ce ba za ka aure ta ba, ta yi aurenta kuma ka zagaya ka lalata mata aure. Dan Allah menene haka? Yau za ka ɗanɗana kwatankwacin irin azabar da ka saka ta. Annu, Annawaratu, dukkaninku ku fito. Laurat, Kairat, kuna ina? Abba na girgiza mata kai alamar kada ta yi haka, amma idanunta sun rufe. Sai ga su kuwa dukkaninsu sun fito. Laurat, Kairat, kun tuna Aisha ciwo man nan da yayanku ya samu matsala da Maryam a kanta? Ita ce wannan, ashe bai rabu da ita ba. Yana nan yana bibiyar ta, kwartan ɗan iska ne, har gidan aurenta yake zuwa sai da ya kashe mata aure. Gashi nan har cikin shege sai da ya banka mata aka zubar. Zance kaf ina ta kwashe ta faɗa ma yaran nata. Ke Annu, kina nan sake da baki, kin auri nagartaccen miji, ashe ta lalaye miki, fasiki ne yana fasikanci da matar aure. Idan za ki iya ci gaba da zama da shi ruwanki, amma ni kam ba ni bace uwarsa, ya je ya nemi wata uwar, ni wallahi na yafe wa duniya shi.
Annawaratu kam wani irin shock ta ji ya shige ta. Daskarewa ta yi a wurin sai hawaye, maganganun Inat nake mata yawo a kunne. Fasiki kika aura, ni kam na yafe shi, idan zaki ci gaba da zama da shi ruwanki. Matar aure yake lalata da ita, har cikin shege yayi mata aka zubar. Zubewa ƙasa Muhsin yayi yace, Aisha, wannan shine abin da zaki saka min da shi saboda ban aure ki ba, shine zaki shiga tsakanina da iyayena ki yi min sharri. Hannu ta kai ta buge masa baki da ƙarfin tsiya, ta nufe shi nan da nan ta rufe shi da duka ta ko'ina. Baban su Safiya ne ya raba ta da jikin Muhsin ɗin da ƙyar, tana nishi sama sama. Shege tsinanne ɗan iska, ɗan ƙasa da wutar jahannama, azzalumi fasiki kawai, tar da haihuwar irin ku, domin barin irin ka a doron ƙasa ba ƙaramin fitina bane. Nayi takaici mara amfani, nayi da na sani mara amfani, nayi nadama mara amfani. Sanin ka ba alkhairi bane a tattare da ni, na rantse da girman Allah ba zan yafe maka ba. Allah ya isa, Allah ya isa tsakanina da kai. Ubangiji shine zai mana hisabi da kai gobe kiyama. Idan har bani da haƙi, Allah zai kawo min mafita ya inganta rayuwata. Idan kuma kai ne ka cuce ni, ni na barka da fitowar rana da faduwar ta. Sai ka yi kuka da nadama mafi muni. Yanda ka raba ni da mutunci na, ka raba ni da mutane mafi soyuwa a rayuwata. Allah Ubangiji ya raba ka da rahamarsa, ya raba ka da dukkan wani farin ciki a rayuwa. Allah ya hana ka zuri'a yadda ka tarwatsa nawa. Idan kuma ya riga ya baka, ya sa su zamo sanadin bakin cikinka a duniya da lahira. Kuka ne ya hana ta ci gaba da maganganunta. Mami ta rungume ta tace, "Dan Allah inna ku tashi mu tafi, ba tashin hankali ne ya kawo mu ba. Idan har kai musulman ƙwarai ne, zaka wanke ta a wurin mijinta. Ka shirya tsakaninsu, dama dai mun kawo ƙarin ne saboda iyayenka su san abin da kake aikatawa." Mami na rungume da Aisha ta fito daga falon, inna na biye da su sai Abba da ke baya. Zaman shiru suka yi har suka iso gidan Inna. Mami ta ce, "Inna, sai ki tafi da ita ta zauna a wurinki kafin mu ga abin da Allah zai yi." Harara ta banka wa Aisha ta ce, "Tunda ta iya kashe aurenta, ai ba ta da masauki a gidana, ta fi kusanci da ku yanzu kam, ni kam sai an jima." Kallo suka bi ta da shi har ta shige gida, sai baba ya ce, "Mu tafi gida, za ta fi sakewa a can saboda Safiya." Mami ta ci gaba da kwantar mata da hankali har suka iso gida. Baba ya ce, "Zainab, ki kula da ita, zan tafi can wurin Hajiya Kakale mu zauna da sahabin." Ta ce, "To Allah ya sa a dace." Ciki suka shige har lokacin Safiya na kwance. Mami ta matsa musu suka ci abinci har an fara kiran sallah. Baba masallaci ya nufa. Sai da aka idar da sallah sannan ya kira wayar Honorable Sahabi amma bai shiga ba, kawai ya nufi gidan iyayensa domin bai san inda zai gan shi ba. Hajiya Kakale na kishingiɗe a falonta tana kallon labarai ta ji sallamarsa. "Barka dai Audu, kai ne da ranan nan?" Wuri ya samu ya zauna a ƙasa ya ce, "Yauwa Hajiya, ya na same ki, ya jikin naki?" "Alhamdulillah, ya duka yaran, kowa lafiya. Sahabi bai shigo gidan ba ne?" Tashi zaune ta ce, "Ya shigo garin ne? Ai ne ban ma gan shi ba." Ya ce, "Allah sarki, ya shigo kuwa, wayarsa ce ba ta shiga." Kakale ta ce, "Ina ga jama'a ne suka yi masa yawa, amma bari Jamilu ya nemo maka shi." Jamil ta aika aka kira mata suka gaisa da baba, ya tambaye shi inda Sahabi yake, ya ce yana can gidansa inda Nuwara ke sauka. Hajiya ta ce, "Ai kuwa ba za ka samu ganinsa ba idan yana gidan nan saboda mutane." Baba ya ce, "Ai kuwa ganinsa na da muhimmanci akan matarsa ne Aisha." Hajiya ta ce, "Me ya same ta?" "Wani matsala ne ya taso wanda ya kawo sanadin rabuwa." Dafe ƙirji ta ce, "Saki saboda ba shi da hankali, yarinyar nan 'yan albarka wacce ko hannu aka sanya mata a baki ba za ta ciza ba, a wani dalili zai sake ta?" Hajiya, sai ya zo saboda maganar babba ce. To Allah ya sa ya kai tsayin dutsen Arfa sai an maida ta ɗakinta. Jamil, ɗauki mota yanzu nan, duk inda yake ka taho min da shi, ita ma ka ɗauko min ita. Waya baba da mami ta zo da Aisha. Jamil barin gidan yayi ya nufi can gidan Nuwaira, nan ya tarar da shi a saman sallaya, alamar ya idar da sallah kenan, kansa na ƙasa. Da sallama ya shiga, "Yayi, ina wuni, lafiya kake kuwa?" Idanunsa da suka yi jajir ya ɗaga ya kalle shi, sai ya yi murmushi kawai ya tuna da wani abu. Wai saboda tsabar cin mutunci da rainin wayo kamar shi Aisha za ta yi saving sunan saurayinta da Jamil kawai don ta shiga tsakaninsa da ɗan uwansa. Hajiya ta ce a ɗauko ka, Baba Audu na son magana da kai. Wani faɗuwar gaba ne ya ziyarce shi, kawai ya maida babbar rigarsa ya kwaso wayoyinsa, sannan ya miƙa wa Jamil makullin gida da na mota. Suna hanya babu wanda ya ce wani abu, kowa da abin da zuciyarsa ke raya masa har suka iso gida. Jamil dai a mota ya zauna, mamakin duniya ya cika shi. Wai yau yayansa ne ya saki Aisha, ya san irin soyayyar da yake nuna mata, kulawa da tattali yanda yake mata, ya jima bai ga macen da aka yi wa hakan ba, amma wai yau ya sake ta, to laifin me ta yi masa da zafi haka? Sallama ɗauke a bakinsa ya shiga gidan inda yake ta amsa gaisuwar mutane har ya isa falon mahaifiyarsa ya nemi wuri a ƙasa ya zauna. Lafiya lau suka gaisa, ta dube shi ta ce, "Laifin me yarinyar nan ta yi maka da zafi haka wanda har ka haɗa mata da tukwicin saki?" Shiru ne ya biyo baya domin har ga Allah yana jin nauyin furta kalmar cin amana, ko kuma ya ce ya kama ta tana soyayya da wani da aurensa a kanta. Tsawa ta daka masa ta ce, "Da kai fa nake magana."
Wayarsa ya ciro daga aljihu ya kunna ya miƙa wa baban Safiya ya ce wannan shine laifin da ta yi. Karanta chat ɗin duka yayi, jikinsa ne yayi sanyi ainin, bai san ta inda shi ma zai fara wannan bayani ba. Audu, za ku yi min bayani ko kuwa sai na ɓata muku rai? Hajiya, cin amanar aure ya kama ta da shi. Wani irin cin amanar aure? Ina son bayani dalla dalla kamar yadda ka karanta. Sannan ma a wurin wa aka samu wannan saƙon? Sahabi ya ce Hajiya, duk yadda zan miki bayani ba za ki gane ba saboda girman matsalar, kawai a bar shi a hakan. Bincike na saka aka yi min kuma aka gano hakan. Saboda matsalar ta kai bangon duniya tsayi ko shi yasa ba zan gane ba ko? Ga makirar da ya kamata ka saka can wayar tana Abuja tana sheke ayar ta wai da sunan kasuwanci, ita baka yi mata komai ba sai baiwar Allah nan yarinya mai nutsuwa da kyautatawa ita zaka saka. Yace Hajiya, cin amana ta ta yi da wani. Wannan ma amini na suna waya da tura hotunan tsiraici saboda Allah. Ya kike ganin hankali na zai iya kwanciya har in ci gaba da zama da ita? Ba zai yiwu ba, zargi ya riga ya shigo. Allah ya sani ko ganin ta bana sanyi, ballantana har zama ya sake haɗa mu. Shiru Hajiya ta yi tana nazari domin tabbas wannan magana ce mai girma. Ta ce amma dai ka bincika da kyau, anya ba abokanan hamayya ba ne suke neman ɓata maka suna? Shi abokin naka ka yi magana da shi ne? Baba ya ce Hajiya, ai daga gidansu muke. Abin mamaki ɗan iskan yaron nan ƙaryata zancen yayi. Waro ido Sahabi yayi ya ce saboda ban danganta shi da hukuma ba har yana da bakin ƙaryata zancen, ban iya cin mutunci ko tonan asiri ba, amma wallahi da sai na yi masa sharrin da sai yayi gidan yari. Idan yana takama shi custom ne, ni babansa ne, domin muke da gwamnati. Idan na so wallahi zan sa a sauke shi daga kujerarsa, amma ba zan yi haka ba. Allah shi ne ya san yadda zai yi da shi. Hajiya ta ce shi kenan kuwa ka gama magana Sahabi. Allah ya yi maka sakayya da gaggawa a kansa. Ina neman alfarma don Allah Sahabi ka rufa wa matarka asiri ka maida ta ɗakinka da alƙawarin ba za ka sanar da kowa ka sake ta ba. Ajiyar zuciya ya sauke idanuwansa na kawo ruwa ya ce Hajiya, ke ce kika haife ni, kin fi kowa sanin halina, abin da zan iya yi da wanda ba zan iya ba. Alfarma babu wacce ba zan iya yi miki ba a duniya, amma ni ma ina neman alfarma don Allah ki yi haƙuri da maganar Aishan nan. Har ga Allah idan na ce zan iya ci gaba da zama da ita na yi wa Ubangiji na ƙarya, saboda ta fice a zuciyata, ba na son ganin ta ko jinta, ko da na mai da ita duk inda nake hankali na ba zai kwanta ba. Zan yi ta zargin tana cin amana ta ne. Tun akwai sauran mutunci a tsakaninmu kawai a yi haƙuri da wannan auren don Allah. Don Allah dai kalaman ce mata ta yi idda a ɗakinta zai fiye mata rufin asiri da alƙawarin ba za ka bari kowa ya san da maganar sakin nan ba. Idan kuma kana gari a gidanta za ka rinka sauka kamar lokacin baya. Zai yi magana ta ɗaga masa hannu da faɗin wannan dai umarni ne ba shawara ko kuma alfarma ba. Sai da ya rintse idanu ya ce na amince Hajiya ta yi iddar har ta kammala sannan ta tafi. Wayar ta yi miƙa wa baba ya ce wannan wayar ta ne wacce na saya mata, na bar mata ita halak malak saboda da sunanta na saya. Mota wacce na saya mata ita ma na bar mata. Aikin da na nema mata ba zan ce a soke ba domin saboda Allah na yi mata. Kayan da ke cikin gidanta kaf mallakinta ne. Idan ta tashi ta kwashe na bar mata, amma gidana nawa ne, tana tafiya zan gyara kayana. Wurin ne ya ɗauki shiru, ba haka aka so ba, amma babu yanda bawa ya iya da hukuncin ubangijinsa. Sallama baba ya yi musu ya bar gidan sai ya nufi gidansa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade